Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda, kamar dai yadda na alƙawarta satin da ya wuce cewar zan bayyana wasu fa'idoji da amfaninnika waɗanda ake yi da hankufa. In Allah ya yarda, ga shi yanzu na shigo gona, zan je inda hankufa take in ɗauke ta don in nuna muku yanda take a zahiri, duk da dai na nuna ta. Sannan in yi bayani akan yanda ake sarrafa ta wajen maganin maza in Allah ya so. Na'am, to alhamdulillah, masha Allahu, la quwwata illa billah. Kamar dai yanda kuke gani, wannan ita ce hankufa. Ga yanayinta, yanayin ganyenta za ku gan shi da wani ɗan gashi-gashi haka a jikinsa, ga kuma yanayin furenta. Wannan ita ce hankufa, duk da cewa ta kasu kaso daban-daban. Hankufa akwai baƙa, wato wacce ake cewa baƙar hankufa, akwai kuma wannan wato farar hankufa. Wannan ita ce ainihin yanda take da kamanninta da siffofinta, kuma insha Allahu ta'ala tana da kaifin tasiri ta ɓangarori da dama. Ganyenta da aikin da yake yi, saiwarta da aikin da yake yi, haka furenta shi ma da irin amfanin da yake yi a jikin ɗan adam. Wato kasancewar ita kaɗai ce a gurin nan a inda nake, shi ne dalilin da ya sa kuka ga na tsayar da ainihin abin ɗaukar hotona a kanta. Wannan hankufa da kuke gani tana da tasiri mafi yawa, kamar yadda muka faɗa, magunguna da suke da alaƙa da ƙarfin mazakuta ana amfani da saiwar hankufa a jiƙa shi, iya shi kaɗai ma in aka jiƙa ana shan ruwan, to insha Allahu namiji zai san cewa ya sha magani. Sannan ganyenta ma ana amfani da shi ta ɓangaren wannan wato al'amari na ƙara wato kuzarin maza. Sannan ana haɗa maganin shafawa na ƙarfin mazakuta da wannan ganyen, kamar yadda muka taɓa faɗa a cikin wani bidiyon mu a baya. Wato wannan ƙwari ne suka ɗan taɓa ta, shi ne ganyen ya ɗan mutu. To ana amfani da wannan ganyen hankufa tare da wato man karamfani da kuma farar wuta. Akan daka a kwaɓa tare da wannan man kanumfari ana shafawa a gaba. In Allah ya yarda yana aiki tamkar irin maganin nan wanda ake kira wato spray, wanda kana shafawa sai ka ji gabanka ya yi ƙarfi. Amma sai dai shi wancan idan ka yi amfani da shi za ka ji ya yi dundurus, ba ka jin komai, amma shi wannan komai kana ji in Allah ya yarda. Sannan wannan fure na hankufa ana haɗa abubuwa da yawa da shi, daga ciki har da maganin iska na korar shaiɗanu ana haɗawa da wannan fure na hankufa, wato a riƙa turare da shi tare da hantiti da citta, wato ginger ko kuma in ce zanjabil. Ana amfani da shi wato wajen turarawa domin korar shaiɗanu ko kuma lalata irin cututtukan da shaiɗanu suke haddasawa a jikin mutum. Sannan kuma ita wannan saiwar hankufa, abin da nake nufi da saiwa, wasu in an ce saiwa ba su fiye ganewa ba sai an ce saye. To wannan saiwar hankufa wanda in an ciro hankufan nan, saiwarta, jijiyar da take ƙarƙashin ƙasa, ita ce ake nufi da wato saiwa. Ita wannan saiwa za a haɗa ta idan ana son a yi maganin mai ƙarfin gaske, sai a haɗa ta da saiwar maza tsaye tare da saiwar gauɗe. Kawai sai a riƙa tafasa da ‘yar jar kanwa mutum yana sha. In Allah ya so ya yarda za ka zama cikakken namiji komin irin raunin da ka samu da izinin Allah. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani da nake da shi akan wannan hankufa. Bayanin yana da yawa amma dai kawai na yi a taƙaice ne. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.